أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa masu albarka, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, kuka sani, sunana Abba bin Abba. Tare da ni akwai babban malaminmu wanda duniya ta san shi ƙwarai da gaske, wanda yake mutum ne wanda ya mai da hankali ƙwarai da gaske akan harkan comparative, wato wurin ƙoƙarin shiga dajika don ganin tattaunawa da Kiristoci don gamsar da su da hujjoji da suke cikin addini, Alkur'ani mai girma da kuma hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ma littattafansu na Bible. To, Malam Adamu Ashaka, muna maka barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abba, ya kwana biyu?
Alhamdulillah ya Shek. Na'am, ya Shek, mun gayyato ka ne wannan guri mai albarka dan akwai tambayoyi waɗanda wato mutane suke ta jefawa ƙwarai da gaske, wanda mutane suna buƙatar su ji ansa a tare da kai. An ce wai waƙa a bakin mai ita fi daɗi. Na'am. Da farko akwai mutane suke ganin suke so su tambaye ka wai ma misali wannan da'awar da kake yi, waye ke ɗaukar nauyinta?
So alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya bani iko ko izinin kawo ziyara nan wurin.
Na'am.
So daga farko na sha faɗa wasu lokuta a social media cewa gaskiya babu wata ƙungiya ko wani mutum ƙwaya ɗaya wanda yake ɗaukar nauyin wannan da'awa da nake yi.
Na'am.
Babu wani wanda yake ɗaukar nauyinta. Sai dai abin da na sani, akwai wasu daga cikin 'yan uwa musulmi wanda suna taimaka mini ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda suke taimaka mini nan ba mutum ƙwaya ɗaya wanda ni na sani.
Man.
Wani lokaci haka kawai a Facebook mutum zai min magana ta Messenger, zai ce ka Sheikh, muna ganin ƙoƙarin da kake yi, kana shiga ƙauyuka, kana kaza kaza, mun san da'awa da kuɗi, da Allah dan turo account number mu ba da gudunmawa. Wallahi duk wanda suke bayarwa ban san su ba. In tura account number, wani ya sa kaza, wani ya, to gaskiya dai mutane suna taimakawa ƙwarai da gaske. Amma dai a ce ga mutum ɗaya ko wata ƙungiya wanda ita take ɗaukar nauyin da'awan, gaskiya babu. Amma dai ƴan uwa musulmi, wani lokuta mutum zai min magana ta Messenger, dan ina ga yau da nake magana last, ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah, ina ga shekaran jiya a Kano, ɗan Kano ne.
Na'am.
Ya mini magana ana cewa, ya ce, "Sheikh, da Allah dan tura account number in ba da wani abu bayarwa." Na tura mana account number, na ya tura min ₦5,000. Kafin shi ma ina ga akwai wanda ya tura min naira dubu.
Allahu akbar.
To gaskiya dai irin wannan akwai ma mutane suna tura fiye da haka. Amma dai gaskiya babu wata ƙungiya wanda take ɗaukar nauyin da'awa. So amma dai alhamdulillah, duk da haka kuma Allah ya sa dai da'awar bata tsaya ba, muna iya ƙoƙarin mu, muna yin da'awan kuma alhamdulillah duk wuraren da ya kamata a shiga muna shiga.
Na'am, masha Allah. Wato in na lura malam, wato zan iya cewa kusan tambayan ta gaba ina ga ta fito kusan fili dan tana da alaƙa ta farkon. Kusan kamar za a ce an ɗora ne.
Ƙwarai da gaske.
Dan abin da muke so mu sani a gaba shine, shin wai kana ma aikin tukunna ko baka yi? Dan mutumin da wato yake irin wannan al'amari na da'awa, yau za ka ganka, kwanakin baya mun ganka a Kamaru.
Ƙwarai kuwa.
Har mun ganka a kusa da gidan wasu doduna, yake doduna wanda haka ke ce ma ɗaya daga cikin mutanen masu su baka dama ka je ka shiga ka ga dodunan.
Eh, ƙwarai
Suka nuna cewa an ka je zaka mutu, kace ko da zaka mutu yanzu ne su baka dama ka shiga. Kuma da sun baka dama mun tabbata zaka shiga.
A zan sha.
Na'am, tunda duk wanda ya riga ya hawa nan saman duwatsu, mun tabbata ba abin da ba zai ba.
Gaskiya ne.
To za abin tambayar malam a nan shine, wai mun san dai da kai soja ne.
Ƙwarai kuwa.
Dan ina ganin in ban manta ba, a shekarun baya muna da wasu kararrukan ka da yawa wa'anda ka yi su da uniform ma a jikinka.
Ƙwarai.
Shin wai abin da jama'a duniya take tambaya shine, kana aikin sojan nan har yanzu? Dan ta sani cewa shin da albashin kake ɗaukar nauyi ko a'a baka aikin sojan, ka bar aikin yanzu, Allah ne kawai cikin izin hukunci shi da kuma abin da ka faɗi yanzu da'awar take tafiya haka.
So alhamdulillah, na san da yawa daga cikin 'yan uwa ko a social media sun san na bar aikin soja.
Na'am.
Na rubuta voluntary, alhamdulillah, na aikin soja shekara 10.
Voluntary, wato kaga wato retire ganin dama.
Eh, ni na samu matsala da army, da yawa daga cikin mutane ban sani ba. Kuma ba matsala na samu da army ba. Wannan da ya da'awa da muke na comparative. Ka san yanda gidan soja ba su abin da zai kawo wani matsala, abin da ya shafi addini. Musulmi da Kirista. Wannan da'awa na comparative Muna yin ta a cikin bariki. Akwai wata yarinya, ita ta fara musulunta a hannuna.
Allahu akbar.
Sunanta ana ce mata Timi Layo.
A wani gari kenan?
Yarinyar Ta a Lagos. Amma yarinyar yar Ibadan ne. Alhamdulillah, yarinyar nan ta karɓi musulunci, muka sa mata suna Khadija. Sai wata yarinya ana ce mata Comfort. Ita ma ta zo ta musulunta, mun yi karatu na comparative a cikin Agege a Lagos. So gaskiya muna ce irin yawan challenging Bible da sauransu, an ta kai ƙara na lokacin. Wannan dalilin ba zan manta ba. Irin wa'annan matsalolin da sauransu suka zo suka yi yawa. So gaskiya an zo an ta kai ƙara na da sauransu, complain dai da sauransu. Har wata rana SIB suka yi inviting ina Abuja. Ka gane ba?
SIB wato Criminal Investigation Bureau Na police, na 'yan sanda.
Beirut. No, na army.
Na army, na'am.
Ka military police na Lagos a cikin Mambila Barrack. So an gayyace ni, na zo Lagos, aka zo aka kama ni, aka kulle ni. Ka gane ba?
Na'am.
An kulle ni gaskiya kwanaki da yawa. Ina
Kamar ya kai kamar kwana nawa, malam?
So at least dai alhamdulillah ban daɗe sosai ba, dan ina ga ban gama cika wata ɗaya ba.
A kulle?
Eh, ko rana ban taba gani ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Ko rana.
In ban manta ba, akwai wani guri da kuke cewa background Underground.
Underground. Karkashin wani katon An kulle ni, ina ga ko rana ban dawo ba.
Karkashin wani katon dutse.
Sannan kuma an caje ni, aka mini playing wa'insu bidiyoyi na. Irin wa'annan bidiyoyin akan ina so in kawo matsala, ka gane ko, da sauransu. So alhamdulillah, bayan kulle ni da aka yi, ranar da Allah ya sa zan fita, dan ni da an kulle ni na samu akwai uwa Kristoci wanda aka kulle su, na dinga ta musu wa'azi, muka ta karatu.
Ma'ana a cikin inda kake a kullum ma da'awa kake yi.
Ai billahi allazi, ina ga maka mutane da na convince din su gaskiya ne a kulle.
Allahu
Dan ana kulle ni kawai da yake cikin garin room an kulle akwai Bible. Ba Qur'ani amma akwai Bible. Ka gane ba?
Na'am.
Kuma ɗakin, in kana ɗakin nan ba za ina da duk wanda kulle mu da su, ba wanda na san fiskar shi ko ya san fiska na heran da zan fita, saboda kowa ɗakin shi da bai kawai a miƙo mana abinci haka.
Subhanallah.
So amma in kai magana ana ji, muka dinga ta magana da yadda sauransu. So alhamdulillah, Allah cikin ikon shi da addu'a da komai, rana ɗaya kawai he na tashi ido na baya gani. Na tashi na yi haka, ido na baya gani.
Subhanallah.
Wasu abubuwa ne haka suka ce ido na baya gani haka. So da ido na baya gani, akwai duty officer wanda kullum yana zuwa ya monitoring, da ga ido na baya gani, ya rubuta particular na da sunana. Ya kai wa, ba zan manta ba, ya kai wa CO, Allah ya saka mara alkhairi, ana kiran shi Lieutenant Chima. Allah ubangiji ya saka ba Allah da alkhairi, mutumin kirki ne. Dan ya taimake ni. Da ya kai masa, ya yi sani akan akai ne asibiti, aka sami handcuff hannu da kafa, aka kai ne asibiti. So lokacin da aka kai ni asibiti, yarinyan ina irin yan matan da sun gama makaranta suke zuwa asibiti.
Na'am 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 na'am.
Da ake kiransu TB ko?
Na'am. Suna IT.
Ko? IT. Sorry. So IT, he na ga yarinyar yar Kano ce. Na ga da ta ɗin da suna Hausa. Ya ce da Allah ina so ta mini wani alfarma, zan bata wani number. Ka gane ko?
Na'am.
Ta yi wa number test, ce an kulle Adam Ashaka. Ina ga number ne daga cikin manyan mu na sojoji. Ba zan kira sunan shi ba. Da na bashi number da tamar text. Ya kira provost marshal ɗin, ya tambaye me ne da sauransu, ya mar bayani. Ya provost marshal ɗin ya nema mai alfarma, ya ce lokacin da nake Maiduguri ina wa'azi against Boko Haram, wanda har army ta bani award, ka gane ko?
Na'am.
Ya ce to albarkacin wannan abubuwan da na yi a Maiduguri, a yafe min wannan kuskuren da na yi, amma ai warning ina kar na ƙara.
Da kai.
So lokacin da shi Lieutenant Colonel Chiman ya ce in sa kana za a yi Marching ina, no, ai ba kai ni court martial ba, wurin provost marshal.
Court martial. Provost marshal.
Sai suka ce mini idan aka ƙara kawo ƙara na, za a yi dismiss ina. To ni kuma za a kore a aiki.
Ma'ana za a kore ka daga aiki.
Ni kuma na san army. General ce za a yi dismiss ɗinka. Ana gaya min wannan maganar, da kira mama na da baba na, ce ni zan bar aiki saboda yanzu abu biyu ne: ko in daina da'awa
Ko kuma ka daina aikin soja.
ko kuma in daina aikin soja. Tunda suka ce in aka ƙara kawo ƙara na za a yi dismiss ina, kaga in kuma zan ci gaba da da'awa za a kawo ƙara na. To yanzu I have only two options: ko in daina da'awa in yi aikin soja, ko kuma in yi aikin soja in daina da'awa. A lokacin da kira Malam Usaini Yusuf Mabera, ba zan manta, na ce malam ga na bashi labarin wasu abubuwan da suka faru da ni, nace saboda haka zan bar aikin soja insha Allah. Na kira mahaifina da mahaifiyana, duk suka min addu'a, suka bani goyon baya in bari. Na rubuta voluntary na bar aikin army. Kuma paper na ya fito, aka bani paper na. Yanzu haka da nake maka magana, alhamdulillah, army suna biya na pension kowane wata, kuma wannan pension yana taimaka min wurin ciyar da gidana da wasu abubuwa. Shi yasa muka rungumi da'awa gadan gadan.
Masha Allah.
A yanzu da nake maka magana, ya zama babu wani aiki in ba da'awan ba, sai noman rani. Garin su mahaifiyata ana noman rani. Duk wanda yake bibiya na zai ga ina noman kankana, tumatur da sauran su. Gaskiya ina dan noman rani in samu abun da zan ci, ka gane ko?
Ka gani, masara, shinkafa, duk wayannan abubuwan ina nomawa. Fansho na kuma da ake biya na yana ɗan taimaka min ta wurin cefene Da iyali na, tunda mata na ɗaya, 'yata ɗaya, sai kuma nauyin kaina.
da iyalinka, na'am.
To ni ba ni da nauyi sosai, shi ne abin da Allah ya taimake.
Lalle babu nauyi ya shek.
Mutum uku ne kai nauyi na, daga mata na, da mahaifi.
masu sauraro, Na masu sauraro, kuna jin mu, tattaunawa ce wato mai matuƙar amfani wanda yake jama'a suna yawan tambaya akan wasu abubuwan da Malam Adamu Ashaka yake ƙwarewa su yanzu. Ni da nake tare da shi, amma suna na Abba bin Abba, kamar yadda kuka gani, Malam Adamu Ashaka, insha Allah. Malam, tambaya ta gaba, muna ganin ya kamata kusan tambayan zamu ce tana da alaƙa da tambayan ta biyu ita ma. Mutane suna yawan tambaya akan cewa shin wannan ƙungiyar da